Masu kallonmu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar ko da yaushe, ni ce Fa'iza Muhammad Mustapha. Yanzu haka ina tafiya ne a wani ƙauye na gundumar Yang ta lardin Shanxi na ƙasar Sin. Wannan ƙauye kewaye yake da korayen duwatsu da kuma gonaki masu cike da korayen tsirrai. Haka kuma yana da kyakkyawan yanayin muhalli mai tsafta. Sannan kuma wannan ƙauye mazauni ne ga wani nau'in tsuntsu mai daraja da ake kira da crested ibis.
Na ziyarci ƙauyuka da dama a baya, kuma duk yanayinsu iri ɗaya ne. An shafe tsawon shekaru da dama wannan gundumar na duƙufa wajen kare muhalli da halittu, inda ta kiyaye yanayin ƙasar ba tare da matsawa namun daji ba. Haka kuma ta haɗa aikin kiyaye muhalli da tsarin rayuwar yau da kullum. Bayan haka, aikin neman ci gaba da na raya muhalli ba sa gaba da juna. Wato yayin da suke kiyaye korayen tsaunuka da ruwa mai tsafta, suna kuma inganta ci gaban ƙauyuka da rayuwar mazauna, inda ake samun daidaito tsakanin ɓangarorin biyu.
Gani ya kori ji, kamar yadda muka gani a wannan ƙauye, har kullum ƙasar Sin ta kasance mai ƙoƙarin kare muhalli yayin da take duƙufa kan neman ci gaba. Haka kuma tana ɗaukan ƙwararan matakai domin tabbatar da an samu jituwa tsakanin ɗan adam da muhalli da kuma halittu.